Rinka abin da zai rinka bata min rai. Haba. Da me mutum zai ji?
Haba dan Allah. Tun sassafe fa nake zaman jiran ka, ka fita tun safe baka dawo ba. Sai yanzu ka dawo. Haka na haƙura ban je gidan sunan nan ba, ina zaman jiran ka.
Amma magana ki je gidan suna yanzu ai bai taso ba. Inda kin yi niyyar zaki je gidan suna da tantani kin je ƙarfe 10 na safe bayan mun karya mun komi sai ki ɗau hanya ki je gidan suna. Amma yanzu da yamman nan ki ce wai zaki je gidan suna? Ai ba sunan zaki je ba, kawai zuwa za a ranka firan wane ya canza wa wancan kujeran ɗakin ta, wane ya sai mata, wane ya sai mata, wane ya kaza kaza. Sannan tarbiyyar da na san kika samu muke zaune da ke lafiya, mu samu saɓanin rashin zaman lafiya tsakanin ni da ke, to ni ban yadda ba.
To shikenan, na haƙura zan zauna.
Sunan ma baki ga a masallaci aka yi ba? Saboda rayuwar ta riga ta canza, ku je ku rinka ɗora ma mutane nauyi yanda ake cikin wannan yanayin, da ƙyar ake kaiwa ake kai bantai, da ƙyar ake ci, da ƙyar ake sha, sannan kuma a je a tara masa nauyi. Dan abin da za ku ci ku ɗora masa nauyi, ba gwanda ya tsaya bai je gwasa ta ci gaba da ci tana kula da jaririnta tana shayar da shi yadda ya kamata ba.
Mutum yana aikin ibada ya saba wa Allah ne, na haƙura da zuwa.
Ni kin ga fitata sai na dawo.
Ka fito? Zo zo zo. Ina so in san dalili me yasa kuma kake gaya wa Malam Yakubu cewar na gare ba sa'an ka ba ne ko? Saboda Allah fa a dinga abu na Allah fa cewa shi dan bakin ciki ne, me maka?
Kuma dalilin da yasa na gaya wa Malam Yakubu shi dan bakin ciki ne dalili ɗaya ne. Ni ba na shiga al'amarin mutane ba don komai ba, domin wani dama yana so lallai zai gaya ma magana ba ƙofa. To in kana shiga al'amarin mutane sai a gaya ma abin da zaka hasala.
Shi na ce me yi maka?
Yassa nake koyawa karatun zaman duniya, kuma ba ita kaɗai ba, ita da 'ya'yan al'umma. Duk ciki ba wanda iyayenta ko 'yan uwanta ya zo ya tsangwame ni, saboda an san ba halaka ba ce. Kawai shigowar da zai yana shigowa kawai sai ya same ni, hai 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 ya isa, hai kai kai baɗala kake.
In ji shi? Yace baɗala.
Kai ba ɗan arziki ba ne, kai ba ɗa ba ne nagari. Yana ta yi ta inda zai bullo daban, kai ai dama ba zai taɓa yiwa ba, barewa ta gudu idan ta ƴaƴanta su rarrafe. Eh, ai kowane tsuntsu kukan gidansu yake. To kin ga da wa yake?
Ka gane? To wannan ni yanzu an zo wajen. Ka yi min daidai.
To na ce to shikenan, tun da kai kuma ɗan bakin ciki ne, ɗan bakin gida, zan nuna ma na fi ka rashin mutunci. Kin ji abin da ya haɗa ni da shi.
To billahi la ila duk abin da ya maka karama. Kai ba shi ba, duk wani ɗa da yake jin shi ɗa ne in dai ya taɓa ka karama. Ban yadda ka ƙyale wa kowa a garin nan ba. Au lakulakun da mutum yake yi shine sai a nemi a haukansa. To billahi allazi la ilaha illa huwa kar ka yadda. Ka zama kai ma jarumi. Duk wanda ya taɓa ka taɓa shi. Yo ba kai ba, ni ɗin nan ban kin buɗa da ko namiji ko mace ba wallahi. A shirye fa nake da ka ganni nan. To bare kai. Karka yadda, kar ka amince. Din ya maka karama. Ba shi ba, kowa ma ya maka karama.
Sannan akwai wannan makocinmu nan, ran nan shine ya ce na je, to da na je sai muka je ni da abokanai na. Muna zuwa sai ya faɗa ni da faɗa, wai in zan zo wajensa wai in zo ni kaɗai. Na ce kai kaɗai? Na ce mutane su riƙa duba Allah, a ji tsoron Allah, a tuna fa za a mutu a je a tarar da Allah. To in je ni kaɗai me zan ma? Umma ni dai a rayuwata ta duniya na rantse da girman Allah, in sai na ratse na kauce na rabu da Allah zan yi arziki. Gara in zauna a matsayina in je in samu Allah salin alin. Allah ya sa mu dace. Umma 10 za ki bani.
Kai ka ɗauka?
Umma ni na ɗauke ta ɗazu.
To ai sai ka ga tun farko ka ce kai ne ka ɗauka. Ai sai ka sanar mu, in ba ka ba sai mu dora wani sata a kai.
Umma in ban taɓa kayan ki ba kayan wazan.
To ai abin da isa saboda dole a sanarwa da me shi inda na nema na rasa fa. To a da lafiya wallahi karama duk wanda ya taba ka taba shi. Ba kai ba ni kai na duk wanda ya taba ni taba nake a unguwan nan. Shi sa ba na mutunci da kowa a unguwan nan da ka gani. Ni kadai nake ba mai shigo min, ni ma ba na shiga gidan kowa. Kowa tashi ta fishe shi.
Na'am.
Tun safe nake zaman jiran ka ina zaune sai yanzu ka dawo. Har yanzu fa ban ci abinci ba.
To ni na ci ne? Ina garin kwakin da na bar miki a yana cikin ɗaki, ina ya kika yi da shi?
Kwaki fa tun jiya ka sa aka yi maka teba. Ko ci ba kai ba ka fi ci. Kwaki ya ƙare tun jiya. Ba mu da komai ko ƙwayar hatsi.
Ai gani na ba zai iya isan mu gaba ɗaya ba, saboda ki tattali yanda za a samu bayan mun ci jiya yau da kuma da safe a samu a ci.
To kuma yanzu kin zo kin ce min ma shi ma babu. Wannan lokacin fa sai kuna yi kuna tausaya mana fa, da ƙyar ake samuwa, da ƙyar ake kawowa ba.
Ka dubi Allah, ka dubi ma'aikin Allah, ka dinga sauke haƙƙin da ya rataya a wuyanka. Shi aure fa sunna ce ta ma'aikin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya riƙe shi, shi ma zai ga riƙon da yi masa. Ina shawartar ka da ka riƙe aure da daraja, ka san haƙƙin da ke wuyanka. Dan babban buri na a saka a kabarinka, ka zauna lafiya.
Ikon Allah. Ai ni duk zaman da nake ban taɓa sanin ya sayyada ba ce ke sai yau. Ashe zaki kwatsa min wa'azi. Duk fitan da nake ƙoƙari in je in zo in kawo miki saboda in ga na faranta miki, ashe duk baki gode ba. To ku rinka gode wa Allah, in ba ku gode wa Allah ba za ku gode wa azabarsa.
Ba wa'azi ba ne ba. Tuni nake maka.
To ba ni da shi, ya zan yi? Ko so kike in je gidanku in ce mun na kasa? A ce in shika ki, ni kuma ban ga dalilin da yanzu da zan shika ki ba.
Ba na son ka a wannan tafarkin dan na san baka rasa ba. Amma tun da ka ce haka ma sha ruwa mu kwanta. A bar magana.
Buri na kullum in faranta miki, to amma in ban samu ba ya zan yi? Ya zan yi? In ban samu ba ya zan yi?
Mune miki magana ba kya ji ne.
Haba Minka'il.
Ba ki gane ni ina ta miki magana kina ta wuciya?
Haba Minka'il, ba an raba ni da kai ba?
Kamar ya an shiga tsakanin ki, ban gane ba.
Iyayena sun shiga tsakanina da kai, sun ce ba ni ba kai, saboda haka ka fita daga hanya ta.
Ashe ke zurwa jahaini ce? Ashe ke munafuka ce? Nan kika zo kika goyi da bayana sanda nake koya miki casu, kika ce zaki bi ni, yanzu kin koma kin je iyaye sun miki mummunar huɗu ba an raba ni da ke ko? To ba a haka da ni, ba a haka da ni. Duk wanda ya ɗau alkawarin zai yi ta'ammali da ni daga baya zo ya canza min, dole sai na bashi matsala.
To bari ka ji in gaya maka, da in bi ka gara in bi iyayena saboda in gama da duniya lafiya. Ba dai in bi ka ba karabi.
Ne karabutin?
Kwarai kuwa.
Ni ne karabuti?
Kwarai.
Karabuti? To bari in gaya miki. Kin janyo wa kanki. Kin janyo wa kanki gurin takadari wanda bana jin magana, ba a gaya min in ji sai duniya ta sanar da ni. Kin ci ke ba mutum ne ba ce ke dama ba.
Sake bugina da wannan Sake bugina.
Ke dama ba ki da mutunci.
Ka daina bugina da wannan takalmin, zan fasa maka kai wallahi, kana ji ko? An ƙi a wannan gurin. Ina so in gama da iyayena lafiya. Kai ma sai dai in raka ka da addu'a.
Na gode. Duk wanda ka ga mace sun tsaya bata ja girmanta ba ta tsaya za ta yi rigima da namiji har ta kai kusan kokawa, wallahi gogaggiya ce. Eh, ta daɗe da kitse da tsatsikewa. Eh, ta daɗe da tsikewa. Gara ma in je in yi aikin lada ne. Amma magin ma zubewa.
Ya aka yi?
Haba Jamsi, ai ke ma kin riga kin san da kin ganni kin san fitacce ne ni. Na daɗe da fita. Ko da zuwa ne ni, to na riga na fita. Da fita ta Allah fit ma kuwa.
Kai dai na gane dai kai ɗan gari ne.
Jamsi, na ce menene matsalar?
Ai matsala ta bata wuce kuɗi ba, ka san ni. In dai da kuɗi to ni ba ni da matsala. Ina so in sa atamfan nan na zamani, sufofin nan, in shiga ƴan uwana mata, in shana a kalle ni a ce yes. Shi yasa nake son kaina. Saboda bana wasa ni da wanka, ina son wanka a rayuwata. In dai da abin da zan yi to ni ba ni da matsala.
To ai Jamsi, barin gaya miki, in dai magana kuɗi ce, kin zo gidansu, kin ga duk inda kika ganni mata ina za ni mata. Ni na mata na mata ne, ina gaya miki. Ai harka ne da ku, ina gaya miki. Barin gaya miki saitin da nake so in miki na farko ma tukun yanzu. So nake sai na dan fitar da ke away, wato waje kenan. A wajen ma kuma inda zan je in kai ki inda ƙwarori suke zama. A'a, ba wai inda mu baƙar fata muke saiti ba, a'a, inda ƙwarori suke zan je in sa a yi miki cut away din in miki na take away na ice cream. To sannan idan na zo ne miki wannan zubin nan na take away, kika san cewa lallai kin zo gida, kafin ki zo dama bai narke ba, kika dan shashashi, za ki san cewa lallai wannan gayan ya haɗu.
Allah. To shikenan. Ba matsala.
To yaushe kike ganin za mu fita?
Za mu yi waya kawai.
Sai da sirri. Duk mutumin da ba yi da sirri ya faɗi. Ku dama mata abin da ba ku so a yi zance, ku je ku ji zance ya fita. Duk mutumin da zai abu ya je ya riƙa yaɗawa, wallahi bai yi ba. Wallahi ki je kawai, sai mun haɗu. Ba matsala. Bye bye. Bye bye. James baby. Ai sai dai in ban hauro ba, in dai zan haura in yi wa mace magana, in dai zan yi zance kamar ɗan takarar da ya.